Kamu wannan lokaci mai albarka, an ce za a ɗora a kan inda aka kwana a cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An kwana inda aka samu rijiyar Zamzam ko? To, Annabi Ibrahim bayan Annabi Ismail an samu wannan rijiya ta Zamzam. An sani Annabi Ibrahim ya dawo zuwa Wadi Saba'u, wato asalin inda iya da zango kenan, inda aka haifi Annabi Ismail. Maka kamar inda aka sani a wannan lokacin tana daji, ba kowa a cikinta sai Hajara mahaifiyar Annabi Ismail tare da wannan ɗanata. To Maka ba ta da ruwa saboda kasancewar ta ba gida ko ƙwaya ɗaya, sai wannan ‘yar buka wacce Hajara ta kafa tsakanin da ɗanta Annabi Ismail. To dama a baya na ce akwai Ya Arabu. Ya Arabu shine farkon balarabe a duniya, mutumin Yamani ne. To akwai irin jikokin jikokinsa irin su Jurham, sukan yi tafiya fatake ne, suna yawo da raƙumai da shanu da dawakai. Wannan ta sa za su gifta ta dajin Makka, sai suka ga wani tsuntsu da ake ce masa murmuri. Wannan tsuntsu ƙa'idarsa ba a samunsa sai a inda ruwa yake. Su kuma jikokin Ya Arabu sun san Maka busasshiya ce, ba garin ruwa ba ne, ba mutane a cikinta. Sai suka ga wannan tsuntsaye manya-manya a kan bishiyoyi, sai abin ya ba su mamaki. Suna dawowa suna duddubawa, sai suka ga wata rumfa. Saboda haka suna buɗa, sai ga mace da ɗanta ƙarami shine Ismail. To wannan ta sa suka dahagunta, me yake zaune da ke a wannan daji? Ta ce mijina annabi ne, shi ya kawo ni nan ya ajiye ni. Suka ce to me abincinki, me kike sha ga ki a daji? Sai ta ce wancan ruwan shine abinci na, abin sha na shine Zamzam. Suka ce to ai ruwa baya ɗaukar nauyin abinci, yana matsayinsa a ruwa. Ta ce to wannan ina da bambanci da ruwaye. A ƙarshe ta ba su wannan ruwa suka sha, dabbobin suka sha, suka samu suka kwanta. Bayan sun tashi suka ga dabbobin ba sa buƙatar kiwo, wannan ruwa na Zamzam ya ɗauke su kusan kwana 3 ba sa buƙatar komai, su a kansu sun ji bayinwa a tare da su. Wannan ta za suka ce mata ya sunanki? Ta ce Hajara. To me zai hana mu dawo nan mu zauna kusa da ke, ki taimaka mana da wannan ruwa mu rinka biyan ki? Ta ce to wannan babu laifi. Suka koma can Yamani, suka ɗauko ƴan uwansu suka zo da su cikin Maka, suka kafa ƴan rumfuna ɗaiɗaiku, wani a can, wani a can, wani a can. In an ta za a zuwa ɗebi ruwan Zamzam sai a sha. A ƙarshe sai suka fara sarar gona haka, suna shuka alkama, suna shuka dawa, in ta fito su fiffiga dawakansu da makamantansu. To sai gari ya zama alƙarya, har dai gari ya haɗu ya zama ‘ya'yan banuwa ne na can Yamani daban, na wancan ma daban, na wancan ma daban. Aƙalla an ce an samu mazaje guda 40, ƙabila 40 kenan, kuma duk Larabawa ne amma mutanen Yamani ne. Saboda haka wa'annan ta kai sun ɗauko matansu da 'ya'yansu da dukiyoyin sun dawo da shi cikin Maka. To wannan ta sa Annabi Ismail ya zama yaro matashi haka, sai suke sha'awar su ɗauki 'ya'yansu su aurenwa da Annabi Ismail don a samu nasaba da mutanen Yamani da wannan ɗa Ismail ɗan gidan wannan annabi wanda shi ma zai zama annabi a nan gaba. A ƙarshe aka ɗauki ya mace aka bashi, tana jin Larabci. Hajara, Ismail suna jin Ibraniyanci, saboda haka suka koyi Larabci a gun wa'annan Larabawa na Yamani, su kuma suka koya musu yaren Ibrahim shine Ibraniyanci. Ko inda suka iya na kowanne. Aka ɗauki ya aka baiwa Annabi Ismail, aka yi masa gida, kwanansa 7 da tarewa da ita mahaifiyarsa Hajara, sai ta rasu aka binne ta a nan Maka. To bayan an binne ta a nan, Annabi Ismail yana nan a zaune.
Allah subhanahu wata'ala sai iwo Annabi Ibrahim wahayi cewa wannan alƙarya da ya kai ɗanka wanda ba kowa a cikinta ita ce Ummul Qura. Duk duniya ba gari kamar wannan dajin da ka gani, ko da inda ka je akwai mutane, to wannan gun Allah yake ga Annabi Ibrahim za mu raya shi, kuma alƙarya ce, kuma shugaban alƙaryu ce. Saboda haka akwai ɗaki na Allah ya Ibrahim, za ka je ka gina shi a wannan gari na Maka. Annabi Ibrahim ya ce da matarsa Saratu, to Allah ya mun wahayi za a je a gina ma ɗaki, sunan ɗakin Ka'aba. Ta ce to ina sha'awar mu tafi tare. Ce a'a, Ubangiji bai bani umarnin ɗauke ki in kai ki Maka ba, amma ni ya wahayi in zo in gina maka Ka'aba. Sai ta ce to ka yi alƙawari idan ka je ba za ka kula Hajara ba. Sai ce ai ba ko ban yi miki alƙawari ba, Allah subhanahu wata'ala shi ya ce kada in kuma tunanin Hajara matata ce, kar in sake tunanin Isma'ila ɗana ne tsaya a gunki. Saboda ka wancan alƙawarin na Allah ma ya isa, nan ko Hajara ma ta mutu ba a shina ba. Annabi Ibrahim ya ɗauko ya taho, yana zuwa sai ya tarar da fitilu a garin, an ce dab da magariba. Sai koma gu ɗaya bai shigo ko ina ba, har ya ƙoƙari ya kwana kamar ƙarfe 10 safe sai zo yake tambaya da Allah, yana tambayar gidan wani ana ce masa Isma'ila. Suka ce eh nan ne kuwa. Kaga gida can mai dabino guda biyu, ɗaya dabinon a cikin gida, ɗaya ƙofar gida, ice na gani. Suka ce to nan ne gidan Isma'il. Annabi Ibrahim ya taka ije ya sallama, yana sallama sai matar Annabi Isma'ila ana ce mata Hazwatu, sai ta leƙo ita Hazwa matar Annabi Isma'il, sai ta ga dattijo dogo fari mai gemu kusan ya kama makirji da mayafi a tare da shi. Ta masa sannu da zuwa, bayan sun gaisa, gunwa ka zo? Ya ce na zo gun mai gidan shine mijinki Ismail. Ta ce aiko baya nan. Ice to zai dawo yanzu ne? Ta ce ina ma tun ɗazu ka zo, ya tafi nemo abinci. Sai ce ah, yaya tsarin samun abincin naku? Ta ce ai ana cikin wahala, idan ya tafi tun safe ba a samun abincin da za a ci har sai kusan yamma, sannan kuma kullum sai ya je ya nemo. Wani irin sana'a yake? Ta ce ai farauta yake, yana zuwa daji ya kamo abubuwan daji da shi ake cin abinci. Badda wannan baya sana'a? Ta ce eh, ai ka san duk yawancin wannan garin sana'arsu noma ne, noman nan ko baya kaiwa yanda ake buƙata, don ruwa sau uku kawai ake yi, amma in aka yi ruwan guda uku shi ike sa shuka kuma ta kai inda ake buƙata. Haka Allah ya maka, dama ba a ruwa a Maka, yanzu sau biyu ma ake yi, idan aka yi wani aka sake shi kenan, wani shekaran ma sau ɗaya ake musu ruwa. Wannan ta sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya koma buɗe ya tsaya ya samu awoyi, ya sake mata sallama. Ice kullum haka ike? Ta ce ai kullum haka ike, abin da za a ci da kyar ake samu. Tana gaya mar wannan ko zai taimaka musu. Sai ce to abin da za a yi yanzu zan koma gida, amma idan ya zo ki ce kai ya zo inda nake, zan sake dawowa, in na dawo akwai abin da za mu yi tare da shi, amma ki ce masa wannan ƙofar ɗakin naki lalle kan dawo i toshe ta, ya dasa wata ƙofa a nan. Sai ta ce to. Annabi Ibrahim ya tafi, Annabi Isma'ila ya dawo. Ta ce ka je ka zauna, wani dattijo ya zo fari dogo kyakkyawa, kun so ku kama da shi, yana ɗauke da wani irin mayafi, gemunsa ya kusan zuwa nan. Sai ce gaskiya ne. Me ya ce miki? Ya ce kana ina? Na ce baka nan. Ina ka tafi nemo abinci? Ana samun abincin? Na ce da wahala kamar inda ka sha wahalar nan, ne zata ma wani abu zai to bai komai ba. Sai ce in ka zo in gaya maka wannan ƙofa tawa ka toshe ta ka dasa mun wata a nan. To amma ina ganin in an toshe wannan ƙofar aka wata ƙofa a nan, ai ta matse da jikin garu. Sai ce a annabin Allah ne wannan, shine mahaifina ai. Wato abin da ya ce da ni, ke ba abokiyar arziki na bace, mutukar ina tare da ke a haka za a yi ta zama, amma in toshe wannan ƙofa in sake ki in ɗauko wata mata in sa a ɗakin. Ta ce a ba haka ice ba, sai annabin Allah ne, abin da ya faɗa kenan, ni na san maganarsa.
Sai ya ɗauke ta ike ta gun iyayenta, ice to hasuwa ga abin da babana ice, kuma annabi ne, in yi magana ko da ba babana ba ne a ce riƙe ne kawai, bai kamata in saba masa ba. Saboda haka sai dai a yaƙuri ya ajiye ta, ni kuma zan nemi wata. Suka ce a ga yatta nan za a baka. Sai ce to yayi. A ƙarshe aka ɗauki yar aka biyo Annabi Isma'ila ya aure ta. To bayan lokaci ƙanƙane ya fita, sai ga mahaifinsa Annabi Ibrahim ya zo. Ya zo ƙofar gidan sallama, sai ga wata mace ta fito ba can ba, ta kawo tabarma karauni irin wundiyan nan mai kala-kala ta shimfiɗa mar, ta kawo buzu ta ajiye, ta ɗauko nama ta ajiye mar, ta kawo ruwan Zamzam ta ajiye, ta kawo dabino ta ajiye. Ta ce fara amfani da wannan kafin zo su gaisa. Annabi Ibrahim ya zauna, ya ɗauki wannan ya ci, ya ɗau wannan isha, da ya gama sai ta fito suka gaisa. Ina mijin naki? Unguwa ya tafi. Zai daɗe ne? Ta ce a baya daɗewa kuwa. Ya harka abinci? Ce abinci alhamdulillah, da an tashi neman abinci kan garin nan suke zuwa mu kama wanda muke so mu yanka mu ci mu bayan. Sai ce alhamdulillah, to zan tafi, in ya zo ki ce kyautata wannan ƙofar, ki dasa wata ƙofa a nan wajen. Ya gaya mata haka. Annabi Ibrahim ya tafi, Annabi Isma'il ya dawo, ta ce wani dattijo ya zo mai kirki, kaji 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 yanda ne masa, amma abin da ya ce wannan ƙofa ka kyautata ta, sannan ka dasa wata ƙofa a nan. Ta ce to a yi ɗaki ɗaya ƙofa biyu? Sai ce a'a, ba ƙofa biyu ke nufi ba, mahaifina ne ya ce in riƙe ki da kyau, in kyautata miki, in ɗauko aboki ya zama in dasa miki a nan. Sai ta ce a'a, ban kyautata ka mai zaman mu bi kawai. Sai ce ai mahaifina ne, ka san mata ba sa son ya uwa ko? Eh, to su kuma yawan aure sunnan annaba ce. Duk annaban Allah ba mace guda ɗaya, sai dai su da yawa, wani 20, wani 10, wani 30, wani 40, wani 100. Duk annaban Allah haka suke. Wannan ta sa ya ɗebo kaya ibata, ya zo i gyara mata abubuwa. Sai ce yana buƙata a taƙaice dai in yanke, Annabi Isma'il ya yi mata ɗai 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 guda huɗu. Da ya yi mata guda huɗu kuma ya samu rabo, ya sami 'ya'ya. Ya fi wani ɗa ana ce ma Haima'u. Wannan yaro Haima'u da ya kashabu, Annabi Ismail 'ya'yansa ne, wanda shi wannan Haima'u da ya kashabu su ne suka tsirar da Adanu. Adanu ya fitar da Adananu har izuwa kan Annabi Muhammadu. Amma ta ina? Ta Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Sannan sirrin Annabi ya fita shi kuma a cikin Maka kenan. To wannan ta sa Annabi Ibrahim ya dawo ya tadda ɗansa Annabi Ismail cikin wadatuwa. Shi sa malamai suka ce yana da kyau idan mutum ya aure kak kuma i zama ya canfa, ya ga abincin ya wahala, ya shiga kunci, ya shiga menene. To dama manzo Allah ce ana samun shu'umi a cikin abu guda uku, ko dai mace, ko gida, ko abun hawa. Cikin abun nan uku, wannan duk ba abokin ku yi arziki da shi ba ne. Idan ka yi shi ka ga mu'amala ta dagule, to ka tsaya gu ɗaya ka nutsu, kar ka zargi kowa, ka rinka tunanin wane ne ya sa min hannu, wane ne mun dariya, wane a'a. An baka dama zaɓi. In kana cikin samun harka mai yawa, sai kai aure harkar ta tsaya ta dagule ta rikice maka, to ita yarinya ɗayan biyu za ka yi, ko ka ce ki je ɗan gida ki zauna haka in gani, kar ka ce mata komai. Dan in ka ce mata ke ce kika janyo wannan, to ka haifar da masifa. A kawai ɗan je ki gida ki zauna zuwa wata 3, in ka ga harkar ka tana ta ci gaba, to gaskiya matsala akan ta yake. Idan kuma ka yi auren kaga harka ta ƙara buɗewa, to ka kyautata wannan matar, abokiyar arzikin ka ce, kakka wulaƙanta ta, kai mata riko mai kyau kamar inda Annabi Ibrahim ya umarci ɗansa. Haka idan kana da matar kana samu, sai kai gida sai ka tare a gidan, sai har ka tsaya cak, kakka zargi matar ko wani gidan ne. Haka manzo Allah ya ce. Saboda haka ɗayan biyu za ka yi, ko ka fita daga cikin gidan ka sai wani, ko ka kama haya ka jarraba, za ga canjin wannan abin da a gaya maka. In kuma da kai matar kana samu, gidan kana samu, sai ka sai mota ko mashin, sai har ka ta tsaya cak, duk abokan mu'amala ka rabu da kai, To rabu da mashin ɗin ko mota, ka canja wata, ai suna da yawa. Don ka ɗauki wannan sai kai tafiyar ka mai tsafta. Amma yanda ka ƙi harkar ta dagule, kawai wasu mutane ka hararo su a ranka, kana ganin su ne suka yi ma kaza, to sai kai ta tafiya a haka, baka gano ko bakin zaren ba. Kuma ƙarshe abin duk ka zo ka dama, ƙarshe ma shaiɗan ya rinjaye da kai, ka je ka faɗa wata matsala. To saboda haka wannan ta sa Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, da Annabi Ibrahim ya zo ya same shi da matansa da 'ya'yansa, Annabi Ibrahim ya murna, yace to Allah ne yace za a gina masa ɗaki, sunan ɗakin Ka'aba. Wato abin da take nufi wani ɗaki ne mai gaba, wanda Allah ya yi alkawarin wannan garin na Maka zai zama maraya, zai rayu, kuma shine shugaban duk wani gari na duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ya alkawarin cewa duk wanda Allah ya wadata shi da dukiyar da zai zo nan garin na Maka, duk daga inda ake za a kawo ziyara wannan ɗakin, wajibi ne. Wannan ma ike da abun da zai zo wannan ɗakin bai zo ba, a gun Allah imaninsa naƙisi ne, ya tawaye. Idan ma ya ce shi ba zai zo ba kuma ga kuɗin, to a gun Allah a ranar alkiyama ina daga cikin wanda Allah zai sa shi a cikin wuta ma azaba. Wannan ta sa ɗansa Annabi Ismail ya ce to yaya za a yi ginin nata? Ya ce eh, Jibrilu ya ce in zo nan tsaya, saboda haka shi zai kawo tsarin Ka'aba da inda Allah yake so a yi ta. An ce kwana 7 ya yi, Annabi Ismail ya ba shi waje a cikin gidan yake zaune a nan. Mutane kuma suka rinka taruwa ɗaiɗaiku wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ina musu wa'azi, ina jan hankalinsu. Kwana 7 ta cika, sai ga mala'ika Jibrilu. Da farko dai wata hasumiya ce ta zo, wata girgijiya ce ta zo ta rufe sararin Maka. Mutane suka fito suna ta al'ajiba, suna mamaki, me wannan gari ya canja yanayi gaba ɗaya. Sai ga Jibrilu ya zo wajen Annabi Ibrahim, ya ce ma ya Ibrahim, to lokacin da za a gina Ka'aba gashi Allah ya kawo, sai ka ɗauko diga, ka ɗauko tebur da makamantansu. Annabi Ibrahim ya cire kayansa, ya ɗauki banta ya ɗaura kwarjalle, ya ɗau mayafi ya sakala, ya ce da ɗansa shi ma ya haka. Ice baba, a sa wani abu wanda ya fi wannan. Ice ai duk wanda zai zo aikin Maka, wannan shigar da na yi ni na fara yin ta a duniya, irin ta zai yi. Ya ɗaura wannan abun, ya fi wannan mayafin, ƙafata ba takalmi, ba hula, ba zobe, kowa ka gani in dai zai zo wannan ya sauke farilla, to haka zai zo wannan garin na Maka, saboda kai ma haka za ka yi. Shi ma ko yayi, i cire duk kayansa, jubba jikinsa i cire, daga shi sai wannan ɗan abin da ake ɗaurawa, sai wannan mayafin. Ka san zane ne guda biyu, ka ɗaura zane ka yafa zane, shikenan kawai, ka fito da hannunka na dama, shikenan. To wannan shi yayi, shi ma ɗansa shi yayi, suka ɗauko diga suka to. Suka to suna tafiya, Jibrilu izo ce to ya Ibrahim, ya za a ginin? Allah ce ka ɗauki duwatsu guda huɗu. Akwai ɓangaren dutsen Ɗuri Sina'a, yana kan dutsen Abaka Baisin, mun zo mun ajiye shi. Akwai dutsen Judi, yana kan dutsen Abaka Baisin. Akwai dutsen Zina, yana kan dutsen Abaka Baisin. Akwai gefen dutsen Hira, yana kan dutsen Abaka Baisin. Allah ce ka je ka ɗebo su. Annabi Ibrahim ya je da wani sanho ya zubo su a ciki, shi da ɗansa Annabi Ismail suka kamo, suka taho, suka ajiye a bakin wajen. Allah ce wayannan duwatsu guda huɗu da ka gansu, duk wanda izo Makka ice labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, in Allah ce ya abdi labbaika wa sa'adaika, to Allah a ran alkiyama zai ba shi lada adadin dutsen Ɗurin Sina'a da dutsen Judi da dutsen Zina da dutsen Hira. Allah zai tattara nauyin su ya ɗora ma akan mizani, da shi zai shiga aljanna, ‘'ya'yansa su shiga, mata su shiga, iyayensa ma su shiga, da wannan aikin hajjin da ya ƙwaya ɗaya in Allah ya karɓe shi. To wannan ta sa Annabi Ibrahim ya ajiye su. Ice to Jibrilu, ya za da su? Ice ka sa ɗaya a gabas asas, wato in ka haƙa inda za a sa tubalin sai ka sa ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Annabi Ibrahim izo ya tube, iya haƙan ɗansa ina ɗebewa, yana haƙawa ɗaya yana ɗebewa. In ya leƙa sai ga iya zanen da Allah yake so a yi na Ka'aba. Sai ya ɗauki wani zare sai ya auna da ita wannan tana cikin girgijiyar.
Sai ya ga zaren ba zai kai ba, ya rinka sa zaruruwa. Jibrilu ice, ya Ibrahim, wallahi da za ka ɗauki igiyar duniya da zaren duniya ba su isa su ninka wannan abin ba. Kawai ka keɓanci daidai tsawonta da faɗinta yadda Allah yake so a yi ta kawai. Ice haka ne, ya ajiye guɗa. Annabi Ibrahim ya gama zanawa iya inda zai zana, sai ya miƙa hannu, Jibrilu sai ya miƙo mata tubali, sai ya ajiye. A wata ruwa sai bai ɗansa, sai ya miƙo mata taɓo, sai ya ajiye. Kwaɓaɓɓe, mala'iku su suka kwaɓa taɓan. Saboda haka miƙo ma kawai ake shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam hannu kawai ake zira ciki, sai ga an miƙo masa, sai bai ɗan, sai aje. Da ya gama tarawa, nan ga taɓo, nan ga tubali, to sai rinka jerawa, yana sawa, yana ɗorawa, ina yaɓawa, ina sa. Kuma ikon Allah, Ka'aba duk sadda isa igina ya yaɓa sai ta bushe, babatun sai an jima a ƙara ɗora kar ta ruguje. A'a, duk yanda ya ɗora shi kenan. Ta fara sama, tana sama, tana sama, sai tsawon Annabi Ibrahim ya tsaya, tsawon Ismail ya tsaya. Sai ce, to tsawona ya tsaya, tsawonka ya tsaya, dabara zami in sunkuya ka hau nan ɗina mi wa Allah aikin da yake buƙata, ko kai ne za ka sunkuya in hau kan nan ɗinka in rinka miƙa wannan abun? Suka yi shiru. Sai ya kalli wani dutse a gefe, shi ake ce ma Maƙama Ibrahim. Sai ga wani dutse ya gangaro yana ɗan buɗewa, ina cewa, ya Ibrahim, ka ɗauke ni ka ɗora inda za ka rinka takawa kana kai wannan abu. Na Ibrahim ijuyo iga dutse ja ne, ya zo irin gumu dutsen, ya zo ya ajiye, ya hau kan dutsen, sai ga ya ɗan gota ginin kaɗan. Saboda haka sai ya karɓa ya ɗora. Yana ɗorawa dutsen yana ɗan ɗaga shi, yana ɗora yana ɗaga shi, sai da suka yi daidai yanda Allah yake so, sai dutsen ya ƙi sama, sai ya ƙasa da Annabi Ibrahim ya yi ƙasa da shi. Sai ce, to Jibrilu, da me za a yi rufin? Sai ce akwai itace na saji, itace na katako wanda Allah ya ba da shi daga sama ike a cikin aljanna. Allah ya dasa icen da za a rufa maka abasa da shi. Saboda haka ya miƙowa wa Annabi Ibrahim, ya karɓa, aka sa asas guda huɗu, iso ka can, iso ka nan, iso ka nan, iso ka nan. Sannan Jibril ya bashi wasu masu faɗi guda uku, ya ɗora ɗaya a nan, ya ɗora ɗaya a nan, ginda ɗaya. Sannan ya bashi taɓo ya daɗa rurrufawa. Da ya gama sai ji daga nesa an ce, ya Ibrahimu, ka zo dutsen Abaka Baisin. Lokacin da aka yi ruwan tufa na duniya ta hallaka, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya bani ajiya, ya ce in ka zo in danƙa ma, in ji Allahu. Annabi Ibrahim ya tafi can dutsen Abaka Baisin, sai ga ya dare, sai ga Hajar Aswadi ya fito. Yana fitowa sai ya buɗe haka, sai ce, ya Ibrahim, ni ne dutsen Allah. Duk wanda izo maka in yi ce labbaika Allahumma labbaika, ni zan ba da shaida ran alkiyama in ce Allah wannan ya aikin haji kuma ka karɓa. Kaga dutse ne kawai, amma da yake Allah da su ya tsare tsaren waɗannan daskararrun abubuwan, su za su ba da shaida ka je maka tare daga mala'iku, amma su Allah yake buƙata su yi abin. Annabi Ibrahim ya ɗauko shi ya zo ce, ya Ismail, wannan shine Hajarul Aswadi, dutse ne na Allahu, a cikin aljanna ike, amma wannan dutsen yana da baiwa, yana da kima, duk wanda ya zo aikin haji shi zai ba da shaida, saboda haka za a ɗora shi a kai. Annabi Ibrahim da ya zo ya taka makama Ibrahim, sai fasa dutsen, sai sawunsa ƙwaya uku da wannan ibhami na ƙafarsa kenan da mai binsa da ɗayar sai suka yi zane. Hinsari da binsari na ƙafarsa su ne ba su fito a kai ba. Can kuma ƙarshen ƙafarsa sai daɗa lotsa dutsen haka, ga ƙafafuwan Annabi Ibrahim nan guda biyu, nan yatsu uku sun fito, nan yatsu uku sun fito, a ƙarshe nan ga gurbin sawunsa, a nan ma ga gurbin sawunsa. Shine ƙarshen saukarsa da kan wannan dutse. Yana ɗora Hajar Aswadi sai ya ƙasa da shi isauka. An tambayi Annabi Muhammadu alaihi salatu, aka ce, ya Rasulullahi, an ce da akwai sawun Annabi Ibrahim. Ice eh, yawan shafar da mutane suke masa yasa suka cike gurbin sawun, har ma ya siɗe yake nema ya huje. To kaji dalili, shi sa sai gaba ɗaya ma ya shafe ya zama ba a ganin sa. Manzo Allah ce yawan shafar da mutane suke yi ne janyo haka. Aka zo bayan an gama sai Allah ce, to wa azin bin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamin yatina kulli fajjin amikun. Ya Ibrahim, hau kai kai kira.
Yace in hau kai, eh, Allah ya ce ka hau kai, ka kalli nan, ka ce ya ku masu imani, Allah ya wajabta muku aikin haji ga wanda yake da iko izo ya ziyarci ɗakin Allah. In ya ziyarci ɗakin Allah zai samu Allahu a wajen. Annabi Ibrahim yanan ya rera, yanan ya faɗa, yanan ya faɗa, yanan ya faɗa. Allah ya ce ya Ibrahim, ka yi kira, mu kuma mun isar da shi. Kiran ka sai da ije ƙarshen mahudar rana da mafaɗarta, kudu da arewa. Wani ko yana cikin mahaifinsa yana tsatsan mani, idan ya amsa to zai je wannan maka, in bai amsa ba zai je ba. Duk sansa da ije maka ba za shi ba. Allah ka samu dace. To wannan ta sa akwai wani malami na taɓa faɗarsa, Shak Malam Suhununu. Wani malami ne, akwai Annabi Suhununu, to akwai malami. In ka ɗauki fiƙihu za ka yi ta ganin Malam Suhununu ina shigowa, kamar ka ɗauki irin su Lawali Arsala ma na gan shi Malam Suhununu, babban malami na addinin Musulunci. Ana kafa fatawa da Malam Suhununu, wato mutum ne mai tsoron Allah, kuma yana kamanta wasu abubuwa da ya kamata a ce mumini ya kamanta. Malam Sununu sai yake cewa wannan aya, wa azinfin nasi bil hajji ya tukar jalan, ya ce idan ka rubuta ta ƙafa takwas sai ka sami kun fayakunu ta ƙur'ani ƙwaya takwas ce ita ma daidai wa daida. Wannan takwas, waccan takwas. Idan ka zo sai ka rubuta kowanne a takarda daban-daban. Wa'azin fin nasi guda takwas, kun fa yakunu ƙwaya takwas. Sai ka ɗauki ɗaya ka haɗa ta da wannan, ka ɗau wannan ka haɗa ta da wannan, ka ɗau duk sai ka haɗa, sai ka samu kutu. An san kutu ko? Irin kutu na masallaci wanda ake sa dan tofar da yau, ko kuma ce irin na tawada wanda ake tawada da shi. Sai ka huda shi sabo za ka samu, sai ka zazzage wannan 'ya'yan, sai ka tare su a gu ɗaya. Wannan kun fa kunu da wannan kiran da Annabi Ibrahim ya wa'azin fil haji, sai ka zuba su a cikin wannan kuttun, sai ka zauna, sai ka ɗauki guda ɗaya, inda ma amruhu iza arha zuwa ga, sai ka toba, sai ka mai cikin kuttun. Haka za ka ce sai ka janye wa'annan 'ya'yan, ko ƙwaya nawa ka samu. In bi ka samu da su za ka yi, in ma 1000 ne sai ka janye ka zuba a ciki. In ka gama zubawa sai ka samu auduga mai laushi, sai ka kaɗe ta, sai ka toshe bakin wannan kuttun. To a nan Malam Sununu ice sai ka ajiye niyyarka guda ɗaya. Kafin gida za ka yi, kasuwanci kake so, rumfarka a ta tururuwa ana zuwa, dama kana gama sai ka ce to Ubangiji, wannan abu ne tawassali da wannan kira da Annabi Ibrahim ya kowa izo masa. Allah, yanda wannan kira ka amsa, ni ma Allah ka amsa mun, ka haɗa da duk wanda zai zo gona ya zamo na alheri ne, duk na shara Allah kanka sa ya zo gona. Wannan kun fa yakunu, sai ka ce Allah, dan abin da kai na gwaninta, na hikima, na mulkinka, na kun fa yakunu, Allah ka tabbatar mun da bukatata. Sai ka ajiye a shagonka da niyyar Allah i baka jama'a na alheri dan kai kasuwanci, ko kuma da niyyar Allah ya tsare ma gidanka kada wani mummunan abu ya shigo maka. Ka duk dai abin da kake so, malam ya ce akan wannan zakai. Ai an fahimta. Allah ya samu dace. To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bayan ya gama wannan gini, an gama komai, sai ce da ɗansa to ka san ni ba zama zan a Makka ba. Allah ya alƙawarin wani annabi ba zai zauna a Maka ba sai annabin da ike ɗana ne, shugaban ‘'ya'yana, wanda zai zo nan gaba shine Annabi Muhammadu. Wannan garin nasa ne. Ya so bakwai, wasu bakwai so bakwai suke dawa in sun je, masu ƙoƙari bakwai so bakwai ake. Wannan da zai iya ba in ya bakwai shi kenan kuma sai ya kira koma dama haka ake har ka haɗa wannan bakwai so bakwai. Manzo ya ce in kai nan bakwai so bakwai ba abin da za ka yi wa Allah, Allah ya fushi da kai. Allah ka samu dace. Annabi Ibrahim ya dawo. Bayan ya dawo gida, a wata ruwaya sai ce da ɗansa, ina so zan je Wadi Sabau in dawo. Ice to ba zan raka kai? Ce a kai zaman ka. Bayan sun da, Annabi Ibrahim ya tafi Wadi Sabau, ya ɗauki shanu da ƙananan dabbobi guda 40,000. Annabi Ibrahim ya yanka su ga baki ɗaya. Bayan ya yanka su, dama ya yi na bakance a baya da imanta. Sai ga Jibril ya ce irin wannan abin da kai a can baya yanzu ma ka sake yi.
Ka ce da Allah zai baka ɗa da ka yanka shi, to Allah ya baka wancan ɗan naka Ismail. Allah ce a gaya ma lalle lalle ka cika alƙawarin Allah. Annabi Ibrahim abin ya dame shi, ya dame shi. To sai aka zo Annabi Ibrahim ya ta tunani, shine zaka ji an ce ranar tarwiya, ranar tunanin Annabi Ibrahim. Shin wai in yanka ɗan nan daga Allah ne ko sharin shaiɗan ne kawai ɗan samu wani abu? Ya wayi gari ya to Makka, izo Arafa ya tsaya a nan. Da ya tsaya a nan, tun wannan lokacin da ya tsaya har gari ya waye masa. Gari yana wayewa sai aka jefa mai ilimin ludanni cewa ka yanka ɗan daga Allahu ne. Shine ranar sallah kenan. Mai Annabi Ibrahim ya ce da ɗansa, kai Isma'ila, ce na muraka, ɗauko igiya ka ɗauko min wuƙa. Ce baba me za ka yi? Ce rago zan yanka. Ka san annaba kuma ba sa ƙarya. Shi a ransa ya kautar da yaron ne ga barin shi zai yanka, sai ce rago zan yanka. Ya tafi da yaron, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai shaiɗan sai izuhuri ya bayyana. Sai ce dattijo, ya za ka yanka ɗanka? Don me za ka yanka shi? Kaɗai kake da shi a duniya, in ka yanka shi ba ka rasa ɗa. Sai ce a waye bani? Sai ce Allah. Ya ce to ta ɗaurin zai bani wani, shi ya bada umarnin a yanka. Ai ce ba shi ba ne, ni dai ina baka shawara kar ka yanka. Sai ce a'a, ko shaiɗan ne kai? In ba shaiɗan ba, na ce Allah ya ce na yi, kai kuma ka ce kan na yi, don me za ka ce kan na yi? Sai ya tafi. Suna tafiya, suna tafiya, an zo daidai inda ake cewa jifan shaiɗan. Sai koma sai jari mayafin Ismail, sai ce kai, ka san abin da baban ka zai yanka? Ice rago ne. Ce ai kai ne ragon. Sai ce a ba ni ba ne. Ce to kai zai yanka ba, in gaya ma, kar ka yadda ka bari yanka ka. Ka san da yankawa? Ce to in zai yanka ni annabi ne, in ya yanka ni ba umarninsa ba ne, umarnin Allah ne, ni na san wannan. Sai ce a umarnin Allah ya ce a yanka mutane ne? Sai ce kai ina jin kai shaidan ne ko? Sai sunkuya ya ɗauki tsakuwa guda ɗaya sai ya jefar da ita, sai ya kauce mata, ya sake ɗaukar ɗaya, sai da ya jefar da tsakon kwani guda bakwai. Ta bakwan sai ta same, tana samunsa sai ta kafe shi a nan wajen yake ta ƙara. Suka gangara shi da ɗansa suka zo Mina inda ake yin yankan. A nan Mina daji ne, to kusa da wani dutse. Annabi Ibrahim ce to Ismail matso nan. Ya matso. Ka san abin da zan yi ne? Sai ce a'a. Ce to abin da zan yi shine ubangijin Ka'aba ne masa alƙawarin a lokacin da na yanka raƙumai da shanu 40,000, mutane suke cewa na yanka dukiya saboda Allah, na ce wallahi da zai ban da sai na yanka, sai ba ni kai. Na manta gaba ɗaya, na sake irin wannan, sai ya aiko to in yanka kaɗin tun da ya ce da ni, na ce masa in da zai ban da zan yanka, to kai yanka ka. Ya babana, sata ne insha Allahu min sabirina, wallahi za ka samu haƙuri akan ka yanka ni ɗin baba. Sai ce to zo. Suka gangaro da shi, ya ɗauko igiya ya ajiye gu ɗaya, ya ɗauko wuƙa ya ajiye gu ɗaya, sai ya ɗauki wani ganye sai ya kara ɗan haka, ya zauna da shi akan dutsen mai naɗin. Shi sa Annabi Muhammadu ya ce na yanka a nan, duk Maka ta zama Mina. Ya ce duk duniya ta zama Mina ga wanda yake da halin yin layya. Ya ce amma nan shine asalin gun layya inda Annabi Ibrahim ya yi, nema na ya a nan, amma dukkan Maka gaba ɗaya ta zama gun layya. Sai ce ka duk duniya ma inda mumini yake zai layya ya zama gun layya. Shi sa kana nan sai ka yanka, ba sai ka je can ba. Da sai a ce sai ka je can za ka yi, ko ka ba da kuɗi na can isiya'i maka. Amma sai Annabi ce duk duniya ko daga inda kake in kai layya ta yi. To wannan tasa ya ɗauko ƙas, sai ɗan nasa ice ya baba, shi Annabi Ismail kenan, ice wannan igiya ɗauke ta man, ka mai da hannuna ba ka ɗaure, ka haɗa da ƙafata ka ɗaure a jikin dutse. Ice saboda me? Ice kada ka zo yanka ni na ji zafi na buge ka, kuma ne Ubangiji laifi na doki babana tare da ban sani ba, ina maga maga ɗin mutuwa. Sai aka ce mutane dole su bi iyayensu. Yanzu ɗan yanzu ne kace za ka yanka shi, tab ai faɗa ma za ku yi da shi, wallahi rigima za ku yi da shi, rigima za ku yi da shi. Amma kaga dan su nuna mana kofin yanda annaba suke da biyayya, wallahi sai ce ɗaure ni, kar ka je yanka ni in yi zafi in haka in buge ka. Kaga dai ba a sani ba, sai yake tunanin yawa Allah laifi ya doki mahaifinsa kuma annabin Allah. Sai ce haka ne, ya ɗauko igiya ya ɗaura hannunsa, ya ɗauka ya ɗora masa anan, ice bismillahi rabbana taqabbal minna, iyanka iyanka.
Ya ga wuƙar ko gizo ba ce ba. Ya wasa ta, ya wasa ta, kuma dadirawa shiru. Sai ce, "A ya ki wannan wuƙa, ina so in bi Allahu da abin da ya umarce ni, ke ko ba za ki yi ba?" Sai ya ɗora ta kan dutsen, sai dutsen ya dare, ta yanka dutsen gida biyu. Sai ce, "A abin mamaki, dutse, wuƙa ta ki yanka fata amma ta yanka dutse." Sai ta ce, "Ya Ibrahimu, Jalili ya ce kan yanka, kai kuma Khalili ka ce in yanka, zancen wa zan bi? Ba ma yanka komai sai Allah ya ba mu umarni." Wuƙa ce take man wannan magana. Shi sa duk abin da ka gani ina majari ne da gudanar aikin Allah. Duk abin da ka gani da izinin Allah yake tafiya. Sai dai in shari'a ta girma a kansa a ce in kai kaza kaza ne, amma tuni ikon Allah ya shiga cikinsa. Sai ji daga gefe an kiransa, "Ya Ibrahim, ga wata wuƙa nan da ita ake buƙata ka yanka." Ya zo ya ɗauki wannan wuƙar, ya zo daidaita wuyan ɗansa, ya ɗaga sama, ya yi bismillah, ina yankawa sha, sai ji jini na tsartuwa. Ya ce, "Alhamdulillah." Sai ji an dafa shi a baya, da ya ka sai ga Annabi Ismail a bayansa. A'a, ya ka sai ga rago ƙato, ga Jibril ya kawo ragon daga sarki Allah. Me ya ce zai yanka da farko? Rago. Ragon shekararsa 4,000 a sama, shine ragon da Habila ya ɗauko ya ƙurbani da shi zuwa ga Allah, aka nannaɗe ragon, Allah ya ce a sama da shi, aka rinka kiwata shi a dausayin aljanna. Ƙato ne kamar sa ike, jikinsa ba ƙashi, duk jijiya ce take ɗauke da duk jikinsa rawa ike. Shi Annabi Ibrahim ya yanka, ga kuma ɗansa kusa da shi. Ya ce, "A kaga abin mamaki." Ce, "To baba, dama ka ce da ni rago za ka yanka, kuma ga rago." Sai ce, "To ka san ko ragon waye ce?" Ya ce, "Na Allah ne, wanda ya ka kuma Jibril ne. Wa aka fansa? Kai. Ka san abin da yasa aka fanshe kai?" Ce, "A saboda sirrin Annabi Muhammadu yana jikinka, kai za ka haife shi dole, saboda haka ba za a kashe ka ba." To wannan ta sa Annabi Ibrahim sa aka yanka wannan rago, aka gyara, ya daddatsa shi, aka rarrabar da shi, aka babbayar da shi da sauransu. Shi ma ya ɗauki wani abu daga ciki. Shi sa ake so idan kai layya kar ka zama marowaci mai haka, sai ka daure wa zuciyarka. In son samu ne ka yanka shi gida huɗu, gida biyu ka shiga da shi gida don abin da za ku yi, gida biyu kuma ka yi ijtihadi. Ka san sai ka fi ƙarfin zuciyarka, ka rarraba maƙota na kusa da kai, a daddatsa wani a kaimar, wani a kaimar. Kuma ma'aiki ya ce ka rinka bin saitin talauci. An gane saitin talauci ai. Wancan ya buƙata akan wannan, wancan ya buƙata akan wannan. Ma'ana wanda ya yanka kakka kai mas, wanda bai da yanda zai ɗauki mai ɗan kima ka bashi, wanda zai murna shi da iyalansa. Dama ka aka ce kai layya. Amma wancan ya yi kayan kaka bashi, to me amfanin wannan? Shi ma yanko ya baka. A baka ake tsari ba, abin da Annabi ya karanta a kansa ake tafiya. To wannan ita ce layya wacce aka fuskanci Allah da ita, wacce manzon Allah kuma ya yi umarni a irinta. To Annabi Ibrahim a taƙaice bayan ya gama wannan gabaki ɗaya, kaga an samu jifan shaidan, an samu ɗawafi, an sami sa'ayi, shine bainar Safa wal Marwa, wanda Hajara ta fara yi a bayanin tarihin baya kenan. To wannan ta sa kuma an samu me? An samu tsayuwar Arfa. Duk ta irin wannan shi sa manzo Allah wata ran da ya je aikin haji ce, "A Allah mai iya raba aiki ga bayinsa." Yace, "Kaga yanzu aikin Maka ɗin nan gashi duk tsalle tsalle ne ake yi, ba wani abu ake ba, ba a nitsa ake ba, ai nan ri, ai nan ri, wannan ita can, wannan ita can, haka ake aiki, haka Allah yake so ai. Amma in za ka yi sallah sai aka ce ka tsaya ka nutsu, in ma ba nutsuwa sallar ba te ba. Shi ko aikin haji in kai a nutsa ma bai ba, a firgice ake yin sa. Wannan inan, wannan ina, haka ake yi, tunda tafiya ce da gudu gudu har kuma kai ka gama gaba ɗaya ka za ka yi. Ɗawafin haka ake masa, Safa da Marwa ɗin haka ake masa, duk inda ka je dai sai kaga irin waɗannan abubuwan da sauransu. To wannan ta sa Annabi Ibrahim ya gama tsara duk abin da ake buƙata na aikin haji. Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da Hajara sun gama tsara komai da komai. Bayan sun gama tsarawa, sai Annabi Ibrahim ya ce da ɗansa, "To in ka samu dama ka zo inda nake." Sai tashi ita can. Ina ya tafi? Wadi Saba'u. Daga nan sai ya ɗauki matarsa suka je Fandala. Fandala wani tudu ne, Annabi Ibrahim ije iyanke shi, ya zauna a nan dab da za a hallakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam. Annabi Lut mutanensa akan ya musu wa'azi, ya ja hankalinsu su daina kula maza, Allah ya tsine wannan hanya albarka, ya la'anci masu yi da wakili da wanda igani ma bai hana ba, da wanda ya bar wani yana gidansa ya san abin da yake, ko da ɗansa ne bai kore shi ba, Allah ya tsine masa albarka. Saboda hanya ce mummuna mara kyau wanda wasu ke tsarkake ta, in ka yi ta za ka yi kuɗi, duk ƙarya ne. Allah bai sanya saɓansa a cikin neman kuɗi ba, haramun ne, babu kyau. Inda mai kyau ne to wancan fa annabin Allah ne aka bashi umarni, Jibrilu da Mika'il suka zo suka shiga Mardan, wasu matasan yara guda biyu kyawawa ɗan luwaɗi suka gansu, suka shigo suka matse su ma. Annabi Lut hankalinsa ya tashi, Jibrilu ya ce ya Lut, kan ranka ya ɓaci dangane da mu, wa'annan ka ƙyale su, gun musu Allah ya aiko mu. Allah ya ce asuba farko da kai da duk mai imani ku bar garin nan, kar wani tsaya, duk mai imanin da ya tsaya garin nan ba mai imani ba ne. Allah ya ce wannan garin ya tsine masa da abin da ke ciki kuma ya fushi da shi. Allah ya ce za mu ɗaga garin sama sai mun yi mil 12 a sama, sannan mu juya shi, mu juya sai kowa hankalinsa ya bi jikinsa. Allah ya ce mu zazzage garin mu kauce da kansa zai wurin dutse na wuta a kansu, alƙiyama su ta gama. Haka ba Allah ya wa'annan mutanen. Ka koya abu ya munana ba ƙaramin munana abin ya ba. To wannan ta sa Annabi Lutu ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. To matarsa akwai ɗanta annabi, na manta sunansa, mata Annabi Lut ta haifi ɗa annabin Allah ne. Amma wallahi dan Allah ya nuna mana cewar idan har baka bi shi ba, ya zana doka ka tsallaka, to ba ruwan Allah da kai, kuma kai ma ba ruwanka da Allah, ka san wannan. Aka zo aka fita gaba ɗaya. Fitan nan da za a yi, Annabi Lutu yana tafiya, yana tafiya, yana jama'a ku taho, jama'a ku taho, wannan ya biyo ni ya tsira, Ubangiji na ce ka a zauna a garin nan, duk wanda ina sa suke cewa je ka mu garin da aka haife mu, baka isa ka samu ba cikin sa ba. Sai ya ce mata, ta ce masa ya Lut, ina za a je ne? Matarsa ba, babar wannan annabin. Sai ce ina jin ai za mu je Uraya ko Antakiya, nan za ku je? Eh, ta ce to. Sai ta dan daina saurin da take dan yin baya, ita ce a can ƙarshen baya, ta ga Annabi Lutu ta nisa amma tana baya. Sai ce ki wasu rikito man, ta ce to. Sai ta dan sunkuya, sai ta kauce wa hanya, sai ta fada cikin wa'ancan mutane, wai ta sanar da su inda ya ce za a je Uraiha ko Uraiha ko kuma Antakiya nan za a je. Kaga ta sanar da su. Jibril sun ɗaɗɗago ƙasar sun yi sama, ita kuma ga ta a ciki. Sai suka ɗan jinkiri don ta tsallake. Sai Allah ce Jibrilu, wannan matar fa irin su ce gaba ɗaya, ta juye ta zama irin su, don me za ka yi jinkiri? Allah ce ka ɗaga har ita, ya ɗaga har ita, aka juya. Annabi Lutu yana kallon matarsa, ɗanta yana kallon babarsa. Allah ya sa aka hargitsa, aka zazzage su, aka yi musu ruwa na wuta, na taɓan wuta, ka Qur'ani ya gaya mana. Saboda mai sun saba doka Allah, kuma shi Allah ba ruwansa, in yi ce kai kawai kai gwargwadon ikonka, abin da kai kuskure ka tuba ya gafarta maka, shikenan. To wannan ta sa suna wannan gari fandala shi Annabi Ibrahim, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'ilu suka zo wajen Annabi Ishaqa, ai wajen Annabi Ibrahim, suka ce ya Ibrahim, Allah ya ce a gaida ku kai da matarka, kai mata bishara Allah zai ba ta ɗa sunansa Ishaqa. Dariyar da ta ma sai da Qur'ani ya gaya mana. Da Annabi Ibrahim ce to ke Saratu, kin ce kin fidda rai da haihuwa, yau shekarar ki 70 a duniya, shekarar ta 70. To Allah ce za ki haifi ɗa sunansa Ishaqa. Sai ta dariya ta ce Allah kenan, ni ya za a yanzu tuntuni ba yau ba sai yanzu. Ce to Allah ne ce a gaya miki. Shikenan a daren ku ta ciki, ƙarshe ta haifi ɗanta Annabi Ishaqa alaihi salatu wasalam, ya zama shi ne wanda zai haifi bani Isra'ila. A taƙaice da shi zai haifi Yahudawa, ya haifi kuma Nasara. Shi wa Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa Annabi Ibrahim a wannan waje bayan matarsa taru ya ɗauko ta idawo garin Kan'ana inda wannan kafirin yake, shine Namarus. Ran da idawo, ran Namarus itaro a ƙofar gidan Ibrahim, izo ce kai ba mun kore ka daga wannan garin ba? Ice ai gari na Allah ne, nan kuma gidanmu ne, gidan mahaifina ne. Ice to ka zo ka ja da ni kenan. Ice ba zuwa ne in ja da kai ba, zuwa ne in wa'azi abu Allah, abin ni ma'aikin Allah ne. Allah ina da sakamakon da zai bayar, don ya ce yana da aljanna, na gaya muku yana da wuta, zai kashe in an rabar da zai tayar, wannan mulkinsa ne, ikonsa ne. Sai na maruzi ice to ai wannan duk abin da kake faɗa mu ma yanda zai za mu iya yi. Sai ce kana da aljanna? Ice muna da ita man.
Kana da wuta? Ice ina da wuta. Ka manta wutar da na saka kai? Ce ai wannan ba wuta bace, ba wutar ka bace wannan. Me ita baka ga tsawa ya mata ba, kai ka haɗa wutar. Amma da ya ce zama kaza sai ta zama. Kai a tunaninka ta kona ne, shi kuma da ya ce zama sanyi da aminci, kaga haka tai a kaina, kaga ba taka bace ba kenan. Amma me ita din ga yanda yake. Sai ya ce to me ya taka masa? Sai ya ce yana rayawa yana kashewa. Sai ce ana uhi wa umit, ni ma ina yi, ina rayawa ina kashewa. Sai ce kai ma kana yi? Ce ya ce to ya kake yi? Take nan Namaru zai sa aka fito da yan kurkuku guda biyu. Wannan hukuncinsa ya yanke masa zai kashe shi, wannan kuma zai ɗaure shi. Suna mutuwa ce kai mai na ce ma? Yace eh ka ce za a kashe ni. Sai ce to na raya ka je ka. Kai ba ka ce za ka sake ni. Sai kama kansa ya murɗe shi kat, ya jefar da shi ya mutu. Yace to kaga na raya wancan na kashe wannan. Sai ce a to ai ba irin wannan ba. Yace to kai ya Allah ka ike yi. Sai ya jefa Annabi Ibrahim wani abu a ransa. Yace to ina zuwa. Annabi Ibrahim gangara daji. Sai ce ya rabbi arni kaifa tuyal mauta, Allah nuna min ya kake raya matacce ne. Qala ya Ibrahim awalam tu'min, baka imani ba? Qala bala walakin ya dama inna qalbi, na yadda man ya Ubangiji dan zuciyata ta nutsin ga kai ya kake yi. Sai Allah ya haka ne, fa khuz arba'atan min al-dairi, kama tsuntsaye guda biyu masu kala daban-daban, sunansu daban-daban. A taƙaice haɗa tsuntsaye guda biyar, da hankaka da shaho da ɗawusu, aka ce tattabara, aka ce wani wannan, aka ce zakara. Da yake saɓanin ruwayoyi ne yanka ɗau tafsiri kowanne da abin da ya kawo. Aka ce duk ba waɗannan ba ne, tsuntsayen daji ya samu ya amfani da su, ba na gida a ciki. Ya samu guda huɗu ya yanka su, da iyanka su Jibril ya ce Allah ya ce ka cire kawunan, ya cire. Allah ya ce ka fige gashin, ya fige. Allah ya ce kai sukan dutse ka kwankwatse wannan naman in shiga nan sai ka dame sosai, ya dame su, idagule su, kashin duk ya daddagar da shi. To Allah ya ce to koma guda, kowanne ka ɗauki kansa ka ce wa na zo, zai zo maka da izinin Allah. Allah ya nuna ma shi yanda yake kashewa iraya. Kaga shi wancan ya ga shaƙewa yi ko ya murɗe i zalunci. To shi Allah ba haka yake ba, sai ka zama ƙasa zai da kai yanda kake. Haka yi kuwa da ya ɗauki wannan ya ce ɗawusu zo da izinin Allah, Allah ce ya ti naka sa'aya, za su zo ma da gudu. Sai ga naman can da ƙashin da jijiyar sun taso nan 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 duk gaba ɗaya sun tattaro sun dunkule, ya to gab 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 ya caki kansa, sai ga gashin far ya da inda yake, ya kuka ya kaɗa jelarsa. Ɗawusun ya kewaya Annabi Ibrahim, ya dawo tsaya kawai yana kallon sa. Annabi Ibrahim ce to haka abin yake. To shi ya haya ya gani. Ka san annaba dole su daɗa samun nutsuwa a cikin zuciyarsu. Da ya na biyu sai ce to ya Ubangiji ai ya isa kama. Allah ce sai ka karasa su, kowanne sai ka tashe shi. Duk sai da ya karasa guda huɗu duk gasu akan bishiya. To sannan sai ya dawo gun da maruzu ya ce to na je wannan da kai ba haka ake ba, shi Ubangiji na ba haka yi ba. Kaji kaji ka ice to kai ba za ka iya ba? Ice ni ma zan iya. Ice to me za ka tasa? Sai ce ni da kai za mu abu guda ɗaya, a kamo akuya, ka kashe akuyar ka tashe ta, haka Ubangiji na yake, i kashe abu i tashe shi. Sai na maruzu ce to sai dai kai ka fara, in ka fara na gani ni ma sai na yi. Sai ce to samu akuya, aka samu akuya, na maruzu ishaƙe ta ta mutu. Bayan ta mutu sai aka ajiye ta guda. Sai ce to Ibrahim matso, ya matso, ya ce ko kuma bari ina zuwa. Sai ya shiga gida ya ɗauko wata igiya ya saƙale akuyar a sama, ta daɗe ta daɗe ta daɗe, tun safe yi mata wannan har kusan yamma, wai i tabbatar da ta mutu, in ta fara ɗan tashi haka. Sannan kwance ce to ta mutu wannan, tashi ta gata nan. Annabi Ibrahim ya ɗau mayafinsa iyafa, ya ce to in na tashe shi ga ni annabin Allah na ce a wannan kuma abin da ya shafe ka ne, ka tashe da dai in gani tukunni kuma in ga me zan yi.
Annabi Ibrahim yana taba ta yana shafa ta yana kumbi iznillah, kawai sai aka ga wannan mayafin yana motsa yana motsa, dan nan akuya ta miƙe, ta miƙe ta girgiza jikinta. Yace ko mana akuya ta kewaye gaban Annabi Ibrahim ta tsaya. Sai ce ina da maru? Yace gani. Yace to ga abin da Allah yi. Ka ce da ni kai ma kana irin wannan, shi sa na yadda ni da shi, kuma kaga jama'a ta taru, saboda haka na kashe lalle abin nan ya mutu, ta mutu, kuma ya tashe ta, haka ne ya tashe ta, kawai dai zan ƙaryata shi ne dan kar a ce na yi mabiyayya. Kajin da kafiri yake. To yanzu ya kashe ta, ni ma ce in tashe ta, ya za a yi? Sai ce to ai abin da za a yi zuwa za ka gwada. Ce a ba in gwada ba, me zan ce? Sai a ce to me matsayin ka kai, ba ka ce kai Allah ba ne? Ce to kawai da izinin ka kawai, tunda shi ya ce da izinin Allah, kai ka ce da izinin ka.
Namaruzu ito da katon mayafi ijibga akuyan nan. Ya gani yake abin a mayafi yake. Yana dukanta, ana duka da hannu, shi da sanda yake. Tashi da izini na, ta shiru. Sai ya koma ya ce to kai bata tashi ba fa, in ba ta tashi ba zan kashe ka. Sai ce to ai ni ba ni na ce kai wannan ba. Yace ai ka ce kai ma kana yi. Sai ce to ai da ni ne sai in ce to je ka kai a bakina. Da ya fito kamar wani abu ne kawai sai ya sira da ya gudu ya ƙyale shi. Wayannan suka zo kallo abu ya kiwa dan da suka yi imani da Allah. Ƙarshe dai Annabi Ibrahim sai ya samu jama'a mai zaman kanta da yawa. Duk jama'an Namaruzu yawanci sai ta dagon Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Yasa su annabawa Allah yakan ba su mu'jiza ne, idan suka nuna ta mai imani sai Allah ya fusgo shi sai ya karɓi wannan addinin da suka zo da shi. Wanda duka ga ya kauce to wannan Allah ya tsaro dole sai ya shiga cikin wuta Allah ne. To wannan ta sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya samu jama'a kuma yake musu wa'azi. Ƙarshe Namaruzu ɗin nan sai zo ya tara jama'a, ice ya Ibrahimu, ice tunda Ubangijinka shi yake irin waɗannan abubuwan, a ina ubangijin naka yake? Sai ce Ubangiji na iliminsa yana ko ina, amma shi kansa yana al'arshi. Tauhidin Annabi Ibrahim kenan. Yace haka ne? Yace ai. Yace mece ce al'arshi? Yace bai kanka sama. Yace to yana nan, ina nan, ka tabbata? Yace eh. Yace to shikenan je ka. Yace wani abu ne? Yace eh, zan je in yaƙe shi, sai na kashe shi sannan in zo in kashe ka. Sai ce Ubangiji na ba zai kasa abu. Yace a'a zai kasu, ni na san zai kasu. Ka ji tsaurin kafirci wannan, kaga irin wannan mai kwanka imani ba haka yi ba. Duk kuma kafiran zuciyarsa haka take. Haka ma Fir'auna ya ce da Hamana, gina min wata hasumiya in je in leko ubangijin Annabi Musa, in je in yaƙe sannan in zo gaba da Annabi Musa. Duk haka zuciyarsa take ɗarsa musu. Isa aka samo mikiya guda biyu ya yunwantar da su, bayan sun ji yunwa isa aka yanka sa, aka ciri karfata, aka yi makata ta tsakiya, ya kama ta, ya rufe ta. Sannan sai ce zai ɗauki waziri, ya ɗauki wazirinsa Azara. Azara ɗin nan ina daga cikin iyayen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ya sa shi a hannun dama, ya ɗauki ɗaya ya sa shi a hannun hagu, shi kuma ya tsakiya. Ya ce to kun san inda za mu? Suka ce a. Ya ce za mu je gun ubangijin Ibrahim, za mu yaƙe shi. Ya ɗauki kibiyoyi, ya ɗauki mashina, ya ce Ibrahim za mu je mu yaƙe shi mu dawo, in mun je mun kashe shi muna jira a duniya, kai kuma za mu kashe ka. Annabi Ibrahim sai ya ɗan shiga damuwa kaɗan, sai ga Jibril ya zo. Ya Ibrahim, Allah ya ce ya abin da yake na wasa shi zai rinka da maka wannan bo kafirin wasa kawai yake, yana wasa da imani ne, amma ba yana wasa da imani ina ko sama ta ɗaya zai iya zuwa, bare je sama ta bakwai, bare iketo innan za, bare je Sidratul Muntaha, duk wa'annan mala'ikun ina za shi? Sannan ne Ibrahim ya samu nutsuwa, ita da mutane ce ƙarya yake ba inda Jibrilu ya zo ya ce da ni ba zai iya zuwa ba. Suka ce ma Musa za a je, ga taro ya taro, ya buɗe abun mikiyar ta tashi. Ka san Allah da gwaninta sai ma istidraji da aka naɗe zunufan da ya Allah bai ce komai ba, sai aka bai mikiyar ƙarfi tana tashi tun ana kallo har aka ɓata akan idan su Annabi Ibrahim. Sai da suka je inda ba a ganin su gaba ɗaya, sannan sai ce da wazirinsa buɗa ka ga me ya ƙasa. I buɗa ya ce kai ka kama wani go mai duhu. Ice baka ga duhu ba sai mun je gun Allah tukun. Da ya juya zai ɗayan magana, shi tuni ma ya mutu, tun ya tashi daga aiki. To sai da suka je wani waje, sai buɗe wajen, shi Namaruzu ya ce a sauka nan. Sai suka yi gu kamar yashi haka, duk da shukoki da komai, idira a nan wajen, shi Namaruzun ba. Ka san Allah sarki haƙuri ne shi Allah, in ya tashi ƙyale ka zai ƙyale ka, amma ran da ya cafe ka to magana ta kare, ba a kuɓucewa dama. Wallahi aka yi masa, ije can ya ɗauki biya fa saboda tsaurin rai irin na kafiri, ya fito da bakar ya ɗora, icilla nan ya cilla nan ya ci, duk ya gama cille cillensa. Dama ya ce kwana 40 ne, sai da kwana 40 ta Allah ya ce da Jibrila ɗauko shi a dawo da shi cikin mutanensa waɗanda suke taransa. An cika ana cewa yau zai da, sai gashi kuwa ya to shi dim idira ƙasa, abu ɗaya canza jikinsa, ya tafi da bakin gashi ya dawo da furfura. To da bakin gashi ya tafi dawo da farisin kum a kansa. Ya zo ko idira aka tare shi, ya ce ai ina Ibrahim, a kira Annabi Ibrahim. Ce na je na same shi a tsugune, in yi nan in kai man harbi igoce nan in kai ka ji makarici. Wai Allah ya wannan, ka ga magana da Allah ya faɗa wasa yake, ka ga wasa yake yi, kai ba gun mutum ka je ba, to ko mala'ika ne ya tsaya ka isa kai man harbi. Amma abin da ya faɗa kenan. Annabi Ibrahim isu ku da kansa, Jibrilu kuma zuwa gunsa, ya ce Allah ya ce to abin da duk igaya ma ɗin nan ƙarya yake yi, kibiyoyi iciccilla Allah ma yanzu ya ba mu kibiyar, mu kai ta cikin gudan jini na kifi, mu sanya ta a jinin, mu kawo gabansa mu cake dan ya tabbatar da ya nasara.
Aka kawo aka cake, ya ɗauko ko ga irin jininsa, ga irin jinin ma ya zo. Duk da ya gama wannan kwana 3, Jibril zo. Allah ya ce ka tambaye shi, ba mala'iku ba, ba aljanu ba, ba duwatsu ba, bishiyoyi ba, da me ike buƙata a cikin rundunar Allah bayan Allah sai rigima? Allah zai haɗa shi yaƙi tare da rundunarsa kowace iri nuna. Annabi Ibrahim zai ce ya da marizu, Ubangiji na ce a gaya ma, a cikin bayinsa badda mala'iku, badda aljanu, badda duwatsu da bishiyoyi, da me kake so ya haɗa ka? Yace au komai nasa ne kai Ibrahim? Yace komai nasa ne. Yace to sauro, ka je ka gaya mar da sauro zan rigima. Yace ka zaɓi sauro? Yace na zaɓe shi. Shi kake buƙata? Yace eh. Jibril je, ya Ubangiji, ka ji abin da ya ce, abin da yake buƙata haɗa sauro. Sai Allah ce to a bashi dama ya shirya, ya faɗi ya kwanakin da zai tattalin yaƙi da wa'annan saurayen. Ya ce kwana 40. Aka bashi kwana, i gama duk tattalin da zai. Sai sa sarakuna na gari gari suka zo, dama duniya yake mulki. Sai ce kowane sarki izo da mutum 100,000, kowane mutum ɗaya da makamashin wuta a hannunsa guda biyu. Saboda haka da an zo saurayen nan ku ta ƙona su tas tas tas, shikenan. Bai san saurayen mala'iku bane. Ran da i gama shirya, duk gari ya ɗauki hayaƙi, ko ina ka duba hayaƙi ne, wani ma wuta tana kamawa. Sai ga Jibril ya zo da rundunar saurayen daga sama.